Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da mu a cikin karatun littafin Sa Maza Gudu, littafi na tara kuma littafi na ƙarshe, wanda ni Shirya Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Ko da Lahman ya ga ya samu wannan nasara, sai ya ɗaga takobinsa sama ya taƙarƙare, ya kurara uban ihu, sannan ya shiga yi wa kansa kirari yana mai cewa, ina ragowar jaruman gasar ne? Idan sun isa su shigo su duka, ni kaɗai na ishe su. Na rantse da karagar ubana, yanzun nan zan kashe su na lashe wannan gasa. Lokacin da Yarima Lahman ya fara yin wannan kuri, sai Sa Maza Gudu ya fusata ainun, zuciyarsa ta kama tafarfasa. Cikin tsananin fushi ya zare takobinsa ya yunƙura zai ruga zuwa cikin filin gasar. Amma sai alƙalan gasa suka sha gabansa suka hana shi. A lokacin ne suka ƙura wa juna idanu, shi da Lahman suna harara kamar za su cinye kansu ɗanye. Shi kuwa jarumi Hibairu yana tsaye kusa da Malika cikin nutsuwa, ko kaɗuwa bai yi ba, sai murmushi ma yake yi. Ita kuwa Gimbiya Malika hankalinta ya fi na kowa tashi bisa ganin cewa Yarima Lahman shi ne babban maƙiyinta a duniya, kuma ga shi ya samu jarumtakar da babu mai kamarta. Lokacin da Sarki Hileru ya fahimci cewar hankalin Malika ya ɗugunzuma, sai ya zo kusa da su ya tsaya, sannan ya dube ta ya ce, kwantar da hankalinki ya masoyiyata, ni na san cewa ko ɗan uwana Sa Maza Gudu zai iya maganin Lahman. Da jin haka sai Hibairu ya dube shi ya ce, kai ai sai an gwada akan san na ƙwarai, ni kaina ban taɓa ganin mutum mai mugun zafin nama da ƙarfin damtse ba irin wanda Lahman ke da shi yanzu. Abin ma da ya fi gaban misali, anya kuwa ba aikin sihiri ba ne wannan? Malika ta yi ajiyar zuciya ta ce, tabbas wannan aikin sihiri ne, domin kuwa ni kaina na san cewa na fi shi jaruntaka a da, amma yanzu ba zan iya tararsa ba. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga Sadauki Aryan ya zo gare su, duk jikinsa ya ɓaci da jini sakamakon raunuka biyar da Lahman ya yi masa a lokacin da ya shiga cikin zugar dakaru 1000 da suka yaƙe shi. Duk raunuka biyar an ɗinke su. Cikin murna Malika ta dube shi ta ce, na yi murna da ka tsira da rayuwarka daga hannun wannan azzalumin. Aryan ya gyaɗa kai ya ce, ya shugabata, ai in ba don na gudu ba, da so ya yi ya yi min kisan gilla. Ina mai shawartar ku da kada ku kuskura ku ci gaba da yin wannan gasa. Ko da jin wannan batu sai Hibairu ya murmushi ya ce, babu abin da zai tsaida ni a kan tunkarar kowane jarumi, ko da kuwa sabon jarumi zai sake bayyana wanda ya ninka Lahman jaruntaka sau 1000, domin Ubangijina da shi na dogara. Ko da jin wannan batu sai Sarki Hileru ya tafi zuwa inda Sa Maza Gudu yake, ya zo dab da shi suka ƙura wa juna idanu, nan take kowannensu idanunsa suka ciko da ƙwalla suka fara zubar da hawaye. Kawai sai suka rungume juna, sai da suka shafe 'yan daƙiƙu a rungume da juna. A wannan lokaci ne alƙalan gasa suka ware gefe guda suna tattaunawa akan yadda ya kamata su ɓullo wa wannan gasa, tunda duk tsarin gasar ya sauya bisa yadda aka shirya shi da farko. A tsakiyar filin gasar kuwa an kwashe gawarwakin dakarun da Lahman ya kashe, babu kowa a wajen sai shi kaɗai a tsaye riƙe da takobinsa yana muzurai. Ya gaji da surutunsa na kirari, sai huci yake kamar wani riƙaƙƙen zaki. Sarki Hileru ya janye jikinsa daga cikin nasa Maza Gudu suka fuskanci juna, sannan ya ce, ya kai ɗan uwana, ina mai roƙonka da ka fita daga cikin wannan gasa, domin idanuwana ba za su iya ganin mutuwarka ba. Ka tuna cewa ba ni da kowa a duniya yanzu face kai. An rushe ƙasarmu, an tarwatsa jama'armu, kuma na san cewa kai ma kana da burin mu koma mahaifarmu mu sake raya ta. Ina son ka manta da komai da kowa, ka zo mu sulale mu bar garin nan mu koma ƙasarmu. Sa'ad da Sarki Hileru ya zo nan a zancensa, sai jarumi Sa Maza Gudu ya bushe da dariya, al'amarin da ya sake razana Hileru kenan. Lokaci guda Sa Maza Gudu ya turɓune fuskarsa ya dubi Hileru a fusace ya ce, kana so ne mu yi gudun gara mu tarar da rago? To ka sani cewa ko mun gudu sai Yarima Lahman ya bi mu har can ƙasar tamu ya kashe mu, ya sake baje komai. Kaga kenan mun yi aikin banza. Wai shin ma ka manta da sunana ne, wato Sa Maza Gudu?
Har abada ba zan taɓa gudar wani ɗa namiji ba, komai jaruntakarsa. Ina mai tabbatar maka da cewa komai jaruntakar Lahman kuma komai ƙarfin sihirin tsafinsa bai kai na Hibairu ba. Tunda na ƙi gudun Hibairu, ba zan guji Lahman ba har sai na ɗauki fansar jinin matarka da ya kashe da kuma jinin jama'armu. Ka sani cewa bayan na rasa Gimbiya Lasmin a yanzu kuma na yi arba da Gimbiya Zuhura 'yar sarkin wannan gari, sai na ji na kamu da tsananin santa fiye da yadda ma na so Lasmin. Don haka dole ne ko ta wane hali na lashe wannan gasa. Yanzu maƙiyana sun zama guda biyu waɗanda babu gudu babu ja da baya, dole sai na ga bayansu. Ko da Samaza Gudu ya zo nan a zancensa, sai hawaye ya zubo wa Sarki Hilairu ya ce, "Ai kuwa ganin bayan waɗannan jarumai biyu a wajenka daidai yake da neman jaki mai ƙaho. Na sani cewa ba ka yin magana biyu, kuma duk abin da ka yi niyyar yi ko za ka mutu sai ka aiwatar da shi. Don haka ban isa na hana ka ba, amma ina mai shawartar ka da ka janye gabarka a kan jarumi Hibairu, saboda shi bai kasance azzalumi ba kamar yadda Lahman ya kasance. Ka tuna cewa ba komai ne ya haddasa ƙiyayya tsakaninku ba face soyayya, da kai da shi duk kun yi asarar wacce kuke so. Shin yanzu ma kana so ne ku sake yin asarar wacce kuke so ɗin? Idan har soyayyarka a kan Gimbiya Zuhura ta gaskiya ce, ai ba za ka so baƙin cikinta ba ko salwantar rayuwarta. Ka je ka yi tunani." Ko da Sarki Hilairu ya zo daidai nan a zancensa, sai suka ga shugaban alƙalan gasar ya shigo cikin tsakiyar filin gasa ya tsaya. Nan take kuwa filin gasar ya yi tsit tamkar babu mai rai a cikinsa, saboda kowa yana son ya saurara ya ji hukuncin da aka yanke a kan wannan gasa. Alƙalin gasar ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Ya ku jama'a, kamar yadda kuka gani a idanunku, a halin yanzu shaura mutum huɗu kacal suka rage a cikin wannan gasa, kuma a cikinsu akwai mace guda ɗaya, mazaje uku. Mazan su ne Jarumi Hibairu, Samaza Gudu da kuma baƙon jarumi Yarima Lahman mai jaruntakar ban al'ajabi. Dole ne a cikin waɗannan jarumai huɗu a fitar da mutum biyu waɗanda za su yi wasan ƙarshe. Saboda haka yanzu mu alƙalan gasa mun yanke hukuncin cewa yanzu Gimbiya Malika za ta sake karawa da Hibairu a zagaye na biyun ƙarshe. Jarumi Samaza Gudu zai kara da Yarima Lahman. Wanda suka yi nasara su ne za su yi wasa na ƙarshe a gobe." Ko da jin wannan batu sai filin wasan ya kaure da shewa gami da ihu da tafi. Shi kuwa Sarki Hilairu hankalinsa ne ya ɗugunzuma ainun bisa jin cewa ɗan uwansa zai kara da Lahman. Amma a ɓangaren masoyiyarsa Gimbiya Malika ko kaɗan bai damu ba, saboda ya san cewa Hibairu ba zai kashe ta ba. Nan take ba tare da ɓata wani lokaci ba aka buga gangar fara gumurzu, aka kirawo Gimbiya Malika da Jarumi Hibairu, don haka sai Yarima Lahman ya fito daga cikin filin gasar ya ba su wuri. Maimakon Lahman ya je inda jaruman gasa suke tsayawa, sai ya nufi inda Samaza Gudu yake, ya zo dab da shi yadda suna iya jin numfashin juna, suka ƙura wa junansu idanu cikin tsananin ƙiyayya da fushi har fuskokinsu na yin gyatsine. Lahman ya ce, "Na san cewa ka daɗe kana farauta ta domin ka ɗaukar wa ɗan uwanka da jama'ar ku fansa, ni kuma na daɗe ina neman yadda zan ga bayan 'yar uwata Malika na haye kan karagar ubana, sai ga shi na riga ku samun abin da nake nema. A yau ɗin nan zan kashe ka, sannan na kashe jarumi Hibairu na mallaki Gimbiya Zuhuran da kuke so ku biyun. A sannan ne zan zama gagarabadau kuma dodon dukkan sarakuna da jaruman nahiya. Lallai zan samu dukiyar da babu mai irinta, kuma zan shimfiɗa mulki irin wadda ba a taɓa yin kamarsa ba a duk nahiyoyin da ke nan." Ko da Lahman ya zo nan a zancensa sai Samaza Gudu ya bushe da dariya lokaci guda kuma ya turɓune fuska ya ce, "Kai wawa, ka manta da wani abu guda ɗaya, ƙarfin dantse da ƙarfin sihirin tsafi ba shi kaɗai suke kai mutum ga samun nasarar abin da ya sa gabansa ba. Akwai sa'a da rabo. Saboda haka sa wannan a ranka, ina mai tabbatar maka cewa gobe idan muka haɗu, idan har ban kashe ka ba, kai ma ba za ka kashe ni ba. Sai dai mu yi ragas. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar 'ya ta ji kunya." Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji an buga gangar fara gumurzu a filin daga, don haka sai suka juya suka fuskanci filin gasar. Malika da Hibairu na tsaye a tsakiyar filin, kowannensu na riƙe da takobi da garkuwa, kuma tazarar da ke tsakaninsu ta kai taku 15. Ko da suka ji an buga gangar fara gumurzun sai suka rugo da gudu zuwa kan junansu suka kacame da masifaffen yaƙi mai tsananin ban tsoro, domin nan take suka dinga kai wa junansu sara da suka da dukkan ƙarfinsu, sai ka ce dama can sun kasance tsofaffin abokan gaba masu farautar rayukan juna.
Ko da ganin yadda suke yin wannan gumurzu sai hankalin Sarki Hilairu ya ɗugunzuma, saboda bai taɓa zaton cewa hakan za su yi wannan yaƙi ba, domin a koyaushe ɗayansu zai iya cutar da wani, amma ko da suka shafe 'yan daƙiƙu suna fafatawa, sai yaƙin ya sauya salo, domin nan take ƙarfin saran Hibairu ya danne na Malika, ya zama cewa da ƙyar ma take iya karewa kuma ba ta iya mai da martani. Ana cikin hakan ne Hibairu ya shammace ta, ya taka tsalle sama, ya gabza mata wani wawan naushi a fuskarta da ƙafarsa. Saboda ƙarfin naushin sai da ta yi katantanwa a sama sannan ta faɗo ƙasa ta baje sumammiya. Ko da ganin haka sai filin ya kaure da shewa gami da tafi aka ringa yi wa Hibairu jinjina. A guje likitoci suka shigo cikin filin suka tsaya kan Malika, amma a nan aka yayyafa mata ruwa sai ta farfaɗo kuma ta miƙe zaune zumbur tana mai goge jini a kan hancinta. Ko da Sarki Hilairu ya ga ta miƙe tsaye sai ya cika da farin ciki, nan take Malika ta miƙe tsaye da ƙafafunta ta fice daga cikin filin gasar. Nan dai filin gasa ya watse, jama'a suka tafi suna tattaunawa a kan gasar ƙarshe da za a yi ta gobe. Wasu suna cewa ai tabbas Yarima Lahman ne zai lashe wannan gasa, wasu kuwa na cewa ai Hibairu ne zai lashe gasar, wasu kuma suka ringa cewa ai sai dai an ga abin da ya faru tsakanin Lahman da Samaza Gudu tukunna kafin a yi wasa na ƙarshe. Lokacin da Sarki Kamzal tare da 'yarsa Gimbiya Zuhura suka isa cikin gidan sarautar, sai duk suka tsaya cak a inda suka saba rabuwa domin kowa ya tafi zuwa turakarsa. A tare suka dubi junansu suna mamakin dalilin da ya sa suka kasa tafiya. Kawai sai sarki ya dube ta ya ce, ya ke 'yata, wai shin menene yake yawo a cikin zuciyarki? Lallai akwai magana a cikin bakin nan naki, ashe har akwai wani abu da za ki iya ɓoye min? Sa'ad da Gimbiya Zuhura ta ji wannan tambaya sai ta yi ajiyar zuciya sannan ta dube shi cikin alamun tsirin damuwa ta ce, ya kai Abba na, kai sani cewa tun da aka shirya gasar jaruntaka a duniya ba a taɓa shirya mai haɗarin wannan ba. Na yi bincike na gano cewa idan wannan baƙon jarumi wato Yarima Lahman ya lashe wannan gasa, to gaba ɗayan ƙasashen da ke nahiyoyin nan sai sun zama ƙarƙashin mulkinsa. Yanzu babu wata dabara da kake ganin za mu yi domin ganin cewa Lahman bai yi nasara ba? Ina mai tabbatar maka da cewa a halin yanzu babu mai mulki azzalumi mara imani kamar Yarima Lahman a duk faɗin wannan duniya. Kuma babu wani matsafi mai ƙarfin sihirinsa, domin a yawon da ya na neman ilimin tsafi babu wani ɓangare a duniya inda bai je ba. Duk inda wani mashahurin matsafi yake sai da ya je ya samu dukkan sihirin tsafin sannan ya samu horon yaƙi na gaban tunani. Karo da Lahman daidai yake da karo da guguwar annoba. Lokacin da Gimbiya Zuhura ta zo nan a zancenta sai Sarki Kamzal ya yi doguwar ajiyar zuciya kana ya dube ta cikin alamun karayar zuciya ya ce, ya ke 'yata, duk wannan abu da kika faɗi gaskiya yanzu na san da su, kuma na san da waɗansu abubuwan ma waɗanda ke baki sani ba. Tabbas idan Yarima Lahman ya lashe wannan gasa ni ma ba zan tsira ba, kuma in dai ina raye ba zan taɓa yadda ki zamo abokiyar rayuwarsa ba. Ni kaina da dukkan bokayen ƙasar nan mun yi bincike a hallarar tsafinmu mun gano cewa babu wanda zai iya maganin Lahman face Hibairu, don haka a gobe ina tsoron karon Samaza Gudu da Lahman. Ko kin san cewa Lahman ya zo garin nan da dakarunsa na yaƙi kimanin su miliyan 3 suna can bayan gari sun yaɗa sansani, kawai jira yake ya lashe wannan gasa ya ba su umarnin su shigo su ci birninmu da yaƙi. Ko da jin wannan batu sai Sarki Kamzal ya gyaɗa kai ya ce, yadda duk kike zaton Yarima Lahman ya wuce nan, domin bai fito ba sai da ya shirya. Ina mai tabbatar miki da cewa inda gaba ɗayan dakarun duniyar nan za su taru a kansa ba za su iya kashe shi ba. Mutum ɗaya ne jal nake sa ran cewa zai iya ganin bayansa, kuma ba wani ba ne face masoyinki Hibairu, kuma shi ma sai dai kawai zai samu nasara ne a kansa kawai da taimakon Ubangijinsa, ba wai da ƙarfin damtsensa ba ko iya yaƙinsa. Yayin da Zuhura ta ji haka sai ta dubi mahaifin nata cikin mamaki ta ce, shin yanzu kana nufin cewa kai ma ka yi imani da addinin Hibairu? Sa'ad da Sarki Kamzal ya ji wannan tambaya sai ya sunkuyar da kansa ƙasa ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Daga can sai ya numfasa ya ce, ya ke ‘yata, ki sani cewa ita gaskiya dokin ƙarfe ce, ba ta karyewa. Shi kuwa ramin ƙarya ƙurarre ne. Fiye da shekaru 300 da suka gabata addinin Hibairu shi ne kaɗai addinin da aka kasa shafe shi daga doron ƙasa gaba ɗaya.
Ban da wannan addinin babu wanda ba a sauya shi ko aka shafe shi gaba ɗaya ba. Iyayenmu da kakanninmu duk sun san da hakan. Amma saboda son zuciya gami da son duniya sai suka ƙi yarda da wannan addinin na Musulunci. Saboda sun san cewa addini ne wanda zai hana su yin zalunci kuma ya hana su yin bushasha. Ni ɗin nan yanzu idan na ce zan karɓi addinin Musulunci, bisa tabbatar miki da cewa 'yan uwana da fadawana za su haɗa kai da maƙiyana su ga bayana. Babu mai iya kafa wannan addinin a wannan birni namu face irin su Jarumi Hibairu, kuma shi ma ba zai iya yin hakan ba face an zubar da jini kamar yadda aka yi a garin su marigayiya Gimbiya Lasmin. Ni yanzu babban tashin hankalina shine na tabbatar da cewa shi kansa Yarima Lahman babu wanda yake shakka face Jarumi Hibairu. Don haka kafin goben nan zai iya bin hanyoyi da yawa na ganin ya hallaka shi. Bisa wannan dalili na tura dakaruna da yawa a kan su baiwa Hibairu tsaro a masaukinsa. Haka ita ma Gimbiya Malika da masoyinta Sarki Hilairu rayuwarsu na cikin mugun haɗari domin su ma zai iya fara kashe su. Ko da Gimbiya Zuhura ta ji wannan batu sai hankalinta ya ɗugunzuma ainun fiye da koyaushe. Ta yi shiru tana tunani da nazari har izuwa lokaci mai tsawo, daga can sai ta ɗago kai ta dubi mahaifin nata ta ce, "Ko kaɗan ba na shakkar Hibairu, domin na san cewa Ubangijinsa zai iya kare shi daga dukkan sharrin Yarima Lahman, amma ina shakkar cewa Gimbiya Malika da Sarki Hilairu ba za su iya kare kansu ba, don haka lallai ka tura dakarunka su ba su tsaro." Sa'ad da Sarki Kamil ya ji haka sai ya numfasa ya ce, "Ai Sarki Hilairu yana tare da ɗan uwansa Maza Gudu, don haka yana da kariya. Ita kuwa Gimbiya Malika ai masauƙinta a nan cikin gidan yake, ko kuwa kin manta ne da hakan? Idan har wani abu zai taɓa lafiyarta to lallai zai taɓa tamu kenan. Ki kwantar da hankalinki kuma ki yi addu'a a kan Hibairu ya sami nasara a kan Lahman gobe." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Kamil ya juya ya nufi ɓangaren da turakar take, ko daga nan haka sai ita ma Gimbiya Zuhura ta tafi zuwa da turakar, amma sai ta ji kamar ta fasa zuwa turakar ta juya da baya da tafi neman inda masaukin Hibairu yake, saboda tunaninsa da begensa ne suke turnuƙe zuciyarta. Haka dai ta ƙarasa cikin turakar ta ta shige kewaye kuyangi suka yi mata wanka suka shafe ta da mai sannan suka kawo mata abinci ta ci ɗan kaɗan saboda tunani. Daga can suka je suka kwantar da ita akan gado domin ta yi bacci, amma sai baccin ya gagara domin da zarar ta rufe idanunta ba abin da ke gani face Jarumi Hibairu. Idan kuma ta buɗe idanun sai ta ga Jarumi Hibairu a zahiri a tsaye a gefe guda yana yi mata murmushi, so kenan. Da zarar ta miƙe tsaye sai ta gane cewa lallai tsananin begensa ne yake ta sa take wannan gane-gane. Don haka sai ta kama kai kawo ta kasa kwanciya ta kasa zama. A ƙarshe dai sai ta yanke hukuncin cewa duk rintsi da tsanani ba za ta yi bacci ba a daren yau face ta ga Jarumi Hibairu kuma ta ji muryarsa. Al'amarin Yarima Lahman kuwa bayan ya bar filin gasar jarumta kowa ya watse ya tafi zuwa masaukinsa. A wani gida da ke can bayan gari sai kuyanginsa suka yi masa wanka suka wanke duk jinin da ke jikinsa suka sauya masa tufafi ya yi fes da shi tamkar jikinsa bai taɓa ɓaci da jini ba. Daga nan sai Lahman ya dawo cikin filin gidan wanda ya ƙayatu ainun ya zauna a kan wata doguwar kujera. Nan take aka kawo masa abin sha sama da kala 10 aka zube a gabansa bisa wani ɗan teburi mai faɗi. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Lahman ya fara kimtsa cikinsa cikin tsananin farin ciki da kwanciyar hankali tamkar babu wani abu da yake damunsa a rayuwa. Yana cikin wannan hali ne babban hadiminsa da ake kira Zamnas ya iso ƙofar gidan a sukwane bisa doki. Kallo ɗaya mutum zai yi wa Zamnas ya gane cewa daga doguwar tafiya yake, domin hatta guzurin da yake ɗauke da shi akan dokin irin na matafiya ne. Take Zamnas ya bayyana wa Lahman cewa komai ya kammala akan aikin da ya sa su, sannan kuma sun gamu da yaran Gimbiya Malika, mun kama su mun ɗaure su kuma mun ƙwace duk dukiyar da ke hannunsu mun adana maka ita. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya turnuƙe Lahman, bai san sa'ad da ya kurma ihu ba ya rungume Zamnas yana mai cewa da Zamnas, "Aikinka ya yi kyau, ni maka alƙawarin bayan na hau kan karagar mulki na kai ne za ka zama wazirina. Ina labarin mahaifina? Ina fatan dai ka kiyaye duk abubuwan da na shaida maka don kada ya gano shirina." Zamnas ya rusuna ya ce, "Na tafiyar da komai daidai kamar yadda ka umarce ni, amma dole ne ka sauya tsarin shirinka domin a halin yanzu Sarki Sharkuf ya yanke shawarar tahowa nan birnin domin ya ga wannan gasa ta ƙarshe da za a yi. Ina mai tabbatar maka cewa kafin dare ya raba zai iso nan, kuma dakaru 100,000 ne kacal suka yi masa rakiya." Ko da jin wannan batu sai Yarima Lahman ya bushe da dariyar farin ciki sannan ya dubi Zamnas cikin murna ya ce, "Ai babu buƙatar na sauya tsarin komai.
Nawa, domin sarki ya tafka babban kuskure da ya fito daga cikin birninmu a wannan lokaci. Abin da nake so da kai shine yanzu kai sauri ka koma can baya inda dakaruna guda miliyan 2 suka yada sansani, ka jagorance su ku ɗana wa Sarki Sharkuf tarko. Da zarar sun iso daidai kusa da sansanin, ku kashe gaba ɗayan dakarun nasa, shi kuma ku kama shi a raye ku ɗaure shi, sai ku shigo da shi cikin garin nan ku kawo shi har filin gasa. So nake ya gani da idanunsa lokacin da zan fille wa Gimbiya Malika kanta, a sannan ne zan rama wulaƙancin da ya daɗe yana yi min na fifita Malika a kaina. Shi ma na sare kansa na tsire shi a kan mashi kowa ya gani. Tabbas duniya za ta tsorata da ni idan aka ji cewa na kashe mahaifina da hannuna. Zamnas na jin haka sai ya risina ya ce, "An gama ya shugabana." Nan take Zamnas ya juya da sauri ya fice daga cikin gidan. Fitar Zamnas ke da wuya sai Yarima Lahman ya miƙe tsaye ya je ya ɗauko wata ƙatuwar baƙar akwati ya ajiye ta a gaban, sannan ya buɗe ta ya fiddo wani murtuƙeƙen dogon maciji baƙi ƙirin mai faskeken kai. Haƙiƙa wannan maciji yana da matuƙar ƙwarjini. A cikin yaren tsafi Lahman ya kama ambaton sunan jarumi Hibairu, kawai sai ya ajiye macijin a ƙas. Faruwar hakan ke da wuya sai macijin nan ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Da ganin haka sai Yarima Lahman ya bushe da dariyar mugunta ya ta ƙyaƙyatawa kamar ba zai daina ba, har sai da wata babbar kuyangar ta zo ta zauna dab da shi ta kama shafa gashin kansa dube ta ce, "Ya shugabana, wai shin murnar me kake yi ne?" Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Lahman ya yi shiru ga barin yin dariya, ya dubi kuyangar cikin nutsuwa da murmushi ce, "Kin ga wancan macijin sihirin da na saki yanzu? Duk mutumin da ya sara take zai mutu a cikin daƙiƙa 5, domin babu wani abu da zai iya magance dafinsa. Ina mai tabbatar miki da cewa macijin wajen jarumi Hibairu ya tafi, kuma da cikar sa'a guda zai shiga har cikin masauƙinsa ya sare shi. Lallai gobe da safe wasa ɗaya zan yi, domin ɗaya abokin gamin nawa mutuwa zai yi nan da cikar sa'a ɗaya." Ko da jin haka sai kuyangar ta kamu da tsananin farin ciki ta rungume Lahman tana mai cewa, "Ai kuwa idan Hibairu ya mutu a cikin wannan dare, kwana za mu yi muna walima, saboda mun san cewa shaura kwanaki kaɗan ka zamo sarkin wannan nahiya gaba ɗaya." Da jin haka sai Lahman ya sake ƙanƙame kuyangar a ƙirjinsa yana mai ci gaba da ƙyalƙyala dariyar murna, kuma ya sunkuti tambula na ruwan giya ya kafa a bakinsa ya kama sha. A can masaukin jarumi Samaza Gudu kuwa, lokacin da suka shiga cikin turakarsa shi da ɗan uwan sarki Hileru, sai suka ci suka sha suka samu nutsuwa, sannan Hileru ya dube shi ya ce, "Ya kai ɗan uwana, kai sani cewa rayuwarmu gaba ɗaya tana cikin mummunan haɗari, ina tsoron karanka da Yarima Lahman." Ko da jin wannan batu sai Samaza Gudu ya bushe da dariya lokaci guda kuma ya murtuƙe fuskarsa tamkar an aiko masa saƙon mutuwa ya ce, "Ya kai ɗan uwana, ka sani cewa tun muna yara ban taɓa yin faɗuwar gaba ba. Kuma duk abin da na sa a gabana sai ni nasara. Na sani cewa zan sha baƙar wahala yayin gumurzuna da Yarima Lahman, amma ban taɓa cire sa ran samun nasara ba. Kuma na yi alƙawari shi ma ba zai yi nasara a kaina ba. Fargabata guda ɗaya ce kawai, sa'a 3 ne kacal ake yi ana fafatawa a wannan gasa. Kuma idan lokaci ya cika ɗayanmu bai samu nasara ba, tsayar da gumurzun za a yi, a yi wasa na gaba. Ina tsoron kada mu yi ragas a cikin sa'a 3, don haka duk yadda zan yi sai na yi nasara a cikin sa'a 3 na ga bayan Lahman, sannan kuma na ga bayan Hibairu na mallaki masoyiyata." Lokacin da Samaza Gudu ya zo nan a zancensa sai Sarki Hileru ya yi ajiyar numfashi cikin alamun tsananin damuwa gami da sunkuya da kansa ƙasa ya ce, "Ya kai ɗan uwana, har yanzu dai ashe kana nan a kan bakanka na son ganin bayan Hibairu, wannan shi ne babban kuskurenka a rayuwa, domin kana so ne ka kawar da wanda yake yaƙi da zalunci. Ina mai tabbatar maka da cewa har abada adalci baya kayar da adalci, sai dai ya kayar da zalunci, ko kuma zalunci ya kayar da ɗan uwansa. Tun farkon duniya haka abin ya kasance kuma har ƙarshenta haka za ta kasance. Azzalumai ba sa ɗorewa sai dai su yi shahara zuwa wani lokaci kafin wani zamanin ya zo ya shafe su. Ka kiyayi Hibairu domin ya wuce yadda duk kake zato. Hibairu ikon Allah ne kuma wata baiwa ce daga mahaliccinsa, kuma mahaliccin nasa shi ne wanda babu kamarsa. Ko da jin wannan batu sai Samaza Gudu ya kamu da tsananin mamaki kuma ransa ya ɓaci ainun, don haka bai san sa'ad da ya daka wa Hileru tsawa ba ya ce, "Kar dai a ce kai ma ka karɓi wannan addini na Hibairu." Hileru ya girgiza kai ya ce, "Ban karɓi addininsa ba, amma zan karɓa da zarar na ga ya samu nasarar kashe Yarima Lahman." Cikin fushi Samaza Gudu ya cakumi kwalar Hileru ya girgiza shi da ƙarfi ya ce, "Ni ne zan kashe Hileru gobe da safe kafin ma ya kashe Lahman." To.
Kada ka sake yin wannan magana. Kada ka sake yin wannan magana. Ko da gama faɗin hakan sai Samaza Gudu ya tafa hannunsa sau uku, nan take ɗaya daga cikin dakarun da ke tsaron lafiyarsa ya shigo cikin tentin. Wani dogon sadauki ne mai ƙwarjini. Badakaren ya zube ƙasa gabansa cikin biyayya, shi kuma sai ya dube shi ya ce, "Ni zan kwanta na yi bacci yanzu, ku sa ido sosai akan aikinku, kada ku bar mutum ko ɗaya ya shigo cikin gidan nan, kuma kada ku bar ɗan uwana ya fita." Badakaren ya rusuna ya ce, "An gama ya shugabana." Kawai sai ya miƙe tsaye ya fice daga cikin turakar. Fitarsa ke da wuya sai Hilairu ya dubi Samaza Gudu ya ce, "Saboda me za ka kafa min dokar ƙin fita alhalin ina son na je na ga masoyiyata Gimbiya Malika?" Samaza Gudu ya juyo ya dubi Hilairu a fusace cikin ɗaga murya ya ce, "Shin baka san cewa rayuwarka na cikin haɗari ba ne? To ka sani ana farautar rayuwarka a halin yanzu kamar yadda mai jin ƙishi ke neman ruwa, ko don saboda a ƙunsa mini baƙin ciki." Samaza Gudu na gama faɗin haka sai ya kwanta a kan shimfiɗarsa ya rintse idanunsa, ai kuwa kafin cikar daƙiƙa 120 tuni ya fara munshari abinsa tamkar babu wani abin damuwa a cikin zuciyarsa. Al'amarin da ya yi matuƙar baiwa Sarki Hilairu mamaki kenan ya ce, "Wai shin wannan ɗan uwa nawa wani irin mutum ne shi wanda ƙarfin zuciyarsa ya fi na zaki? Ban taɓa ganin ranar da zuciyarsa ta karaya ba, kuma ban taɓa ganin ranar da ya ji tsoron wani abu mai rai ba, walau mutum ko aljan, dabba ko ƙwaro." Wannan shi ne abin da ya faru tsakanin jarumi Samaza Gudu da ɗan uwansa Sarki Hilairu a can masauƙinsu. Al'amarin jarumi Hibairu kuwa lokacin da ya tafi nasa masauƙin wanda ke can wani ɓangare daban na gidan sarautar, bayan ya idar da sallar magariba sai ya yi addu'a ya roƙi Allah akan ya kare shi daga sharrin abokan gaba kuma ya ba shi nasara bisa abin da ya sa a gabansa na jaddada addinin Musulunci a nahiyar gaba ɗaya, kuma ya ba shi ikon komawa gida lafiya domin ya sadu da iyayensa. Ko da gama wannan addu'a sai ya sake karanta wata addu'ar ta musamman ta neman tsari ya tofa a jikinsa ya shafe ko'ina sannan ya kwanta domin ya ɗan huta. Faruwar hakan ke da wuya sai barci ya ɗauke shi sakamakon tsananin gajiyar da ke jikin shi. A can turakar Gimbiya Zuhura kuwa lokacin da ta ga ta kasa yin komai sakamakon tunani da begen Hibairu da ya addabi zuciyarta, sai kawai ta sa aka kira mata shugaban dakarun da ke tsaron lafiyar da Barde Shalmas. Ta dube shi ta ce, "Ina son kai mini rakiya zuwa masaukin jarumi Hibairu domin ina son na yi magana da shi." Ko ga jin wannan batu sai idanun Barde Shalmas suka zazzaro dube da cikin alamun matuƙar tsoro ya ce, "Ya shugabata, sarki fa ya yi mana gargaɗi akan kada mu bari ki tafi ko'ina saboda haɗarin da ake ciki. Idan har wani tsautsayi ya same ki zan iya fuskantar babban hukunci." Cikin matuƙar fushi Gimbiya Zuhura ta dubi Barde Shalmas ta ce, "Haka kuma za ka fuskanci kaidi irin namu na mata idan baka bi umarnina ba a yanzu. Shin ka san sharrin da zan yi ma kuwa yanzu idan ka ƙi raka ni masaukin Hibairu?" Ko ga jin wannan batu sai jikin Barde Shalmas ya kama karkarwa, muryarsa na rawa ya ce, "Ke kuwa wani irin sharri za ki mini?" Gimbiya Zuhura ta ce, "Zan yayyaga tufafin jikina kuma na fasa bakina da hancina su kama yoyon jini, sannan na ƙwala ihu na ce kai yunƙurin yi mini fyaɗe." Ko da jin haka sai Barde Shalmas ya durƙusa bisa gwiwowinsa ya kama roƙon Gimbiya a kan ta rufa masa asiri kar ta yi masa wannan sharri. Ko da ganin haka sai ta yi murmushi ta ce, "Ka cika umarnina idan kana son ka kuɓuta." Ba tare da gardamar komai ba Shalmas ya miƙe tsaye cikin alamun tsananin sanyin jiki ya juya ya fice daga cikin turakar, ita kuma ta bi shi a baya da sauri. Duk inda suka ratsa a cikin gidan sarautar sai su ga dakaru, bayi da hadimai suna kallon sa cikin mamaki saboda san dokar da sarki ya kafa, amma sai aka rinƙa ratsewa ana ba su hanya kuma ana gaishe da Gimbiya. Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka iso ƙofar turakar da jarumi Hibairu ke ciki. Da isowarsu sai masu gadin ɗakin suka dare suka ba su hanya. Kawai sai Gimbiya Zuhura ta dakatar da Barde Shalmas ta ce, "Ka tsaya a nan ka jira ni. Ba zan daɗe ba zan fito mu tafi." Cikin karayar zuciya Barde Shalmas ya sunkuyi da kansa ƙasa ya kasa cewa komai saboda ya tsorata da Gimbiya Zuhura. Take Gimbiya Zuhura ta kunna kai cikin turakar tana mai murmushi ta je kansa ta tsaya ta ƙura masa idanu. Kwatsam babu zato babu tsammani sai ta ji wani irin mugun huci a bayanta gami da wani babban motsi. A firgice ta juyo da baya da sauri kawai sai ta yi arba da wani murtuƙeƙen baƙin dogon maciji ya fasa kansa zai kai wa Hibairu sara. Kawai sai Gimbiya Zuhura ta daka tsalle ta sha gaban macijin, ai kuwa sai ya sare ta a kan kafaɗarta.
Take ta kurma ihu kafin macijin ya juya ya sari Hibairu. Tuni Hibairu ya daka tsalle sama daga kan gadon da yake kwance, yana saman ya zare takobinsa yana mai ƙwala kabbara ya sare kan macijin. Take macijin ya sulale ƙasa matacce. A daidai wannan lokaci ne su Barde Shalmas suka faɗo cikin ɗakin a gigice riƙe da makamansu tsirara. Ko da suka yi arba da gawar macijin sai suka kame shi, sai suka ƙame shi kuwa Hibairu sai ya ga Gimbiya Zuhra ta sulale ƙasa ta baje kamar gawa, kuma ya yi arba da inda macijin ya sare ta kan kafaɗarta. Sai ya durƙusa ya kafa haƙoransa a kan wajen ya rinƙa zuƙo dafin macijin yana furzarwa a ƙasa. Sai da Hibairu ya zuƙo dafin sau 9 yana furzarwa a ƙasa, su kuwa su Barde Shalmas sun zuba idanu kawai cikin alamun tsananin tsoro. Yana gama cire mata dafin sai suka ga shi ma ya sulale ƙasa ya baje, jikinsa na karkarwa yana maƙyarƙyata, alamar cewa shi ma dafin ya shige cikinsa. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya Zuhura ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, ta miƙe zaune zumbur tamkar wani abu bai same ta ba. Ko da ta ga Hibairu kwance a ƙasa yana maƙyarƙyata sai ta faɗa kansa ta rungume shi kuma ta fashe da matsanancin kuka. Ba zato ba tsammani ta ga Hibairu ya kama yin kumallo, nan take ya amayar da dukkanin dafin da ya shiga cikinsa a ƙas, wanda ya kasance baƙi ƙirin tamkar an jiƙa shuni. Nan take ya samu lafiya ya dawo cikin hayyacinsa. Ko da ganin haka sai farin ciki ya lulluɓe Zuhura, ta rungume shi tana mai rusa dariyar murna. Cikin hanzari Hibairu ya janye jikinsa daga cikin nata ya dube ta cikin fushi ya ce, "Menene ya kawo ki ɗakina, kuma saboda me za ki sayar da rayuwarki don kare tawa?" Lokacin da Gimbiya Zuhura ta ji wannan tambaya sai ta bushe da dariya a karo na biyu ta ce, "Na kasa zama, na kasa kwanciya, na kasa tsayuwa, kuma na kasa tafiya, duk saboda tsananin begenka da tunaninka. Wannan shi ne dalilin da ya sa na baro turakata na taho nan, na siyar da rayuwata don kare taka, domin na tabbatar maka da cewa ina ƙaunarka kamar yadda marigayiya Gimbiya Lasmin ke ƙaunarka. Shin yanzu ka gamsu cewa na fi Lasmin son ka?" Sa'ad da Gimbiya Zuhura ta zo nan a jawabinta sai idanun su Barde Shalmas ya zazzaro suka cika da tsananin mamaki. Shi kuwa jarumi Hibairu sai ya dube cikin murmushi ya ce, "Na yadda kina ƙaunata tamkar yadda marigayiya ke ƙaunata, amma ban yadda cewa kin fi ta ƙaunata ba." Da jin haka sai Gimbiya Zuhura ta miƙe tsaye zumbur a fusace ta daka wa Hibairu harara ta ce, "Shi kenan, sai gobe a filin gasa zan tabbatarwa da duniya cewa babu wata 'ya mace da ke ƙaunarka sama da ni." Tana gama faɗin hakan sai ta juya ta fice daga cikin ɗakin da sauri, shi ma Barde Shalmas sai ya ruga ya take mata baya. Duk wannan abu da yake faruwa a turakar Hibairu, Yarima Lahman yana gani a cikin madubin tsafinsa. Ko da ya ga cewa wannan maciji bai samu nasarar kashe Hibairu ba, kuma ya ga yadda Zuhura ta sallama rayuwarta don kare ta Hibairu saboda soyayya, sai zuciyarsa ta tafarfasa, bai san sa'ad da ya rotsa madubin tsafin nasa a ƙasa ba ya kama tattake shi da ƙafafunsa yana huci da gurnani tamkar baƙin kumurci. Kashegari kuwa tun kafin alfijir ya keto filin gasar jarumta ya cika ya batse da mutane, babu inda za a iya sanya koda tsinke. Ba komai ne ya janyo hakan ba face zumuɗiyar dokin al'umma na son ganin yadda ƙarshen wannan gasa zai kasance. Sai da gari ya waye sosai rana ta take sannan Sarki Kamzal da jama'arsa suka shigo cikin filin gasar. Da ƙyar dakaru suka buɗa musu hanya suka isa inda mazauninsu yake saboda cikowa. A wannan lokaci Sarki Kamzal na riƙe da hannun 'yarsa Gimbiya Zuhura suna ta kalle-kallen filin gasar suna mamakin irin tsananin cikowar da aka yi wacce ba a taɓa yin kamar ta ba tsawon shekaru 15 da fara shirya wannan gasa. Sai da sarki da muƙarrabansa suka je suka zauna a mazauninsu sannan aka buga tambari, jaruman gasa suka fito mutum uku ne kacal. Jaruman gasar kuma ba waɗansu ba ne face Jarumi Hibairu, Jarumi Samaza Gudu da kuma Yarima Lahman. Dukkaninsu sun yi gagarumar shigar yaƙi mai tsananin ƙwarjini. Ko da shigowarsu cikin filin gasar sai jama'a suka kaure da shewa game da tafi, kowa na koɗa gwaninsa. A wannan rana attajiran caca kuwa sun fi mutum 40,000, kuma kowannensu sai da ya zazzage gaba ɗayan dukiyarsa don gudanar da wannan caca.
Bayan jaruman gasa sun je sun tsaya inda suka saba tsayawa suna kallon juna cikin harara, sai alƙalin gasa ya shigo tsakiyar fili ya tsaya domin ya gabatar da gasar. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka hango wani mahayi ya surfano doki a sukwane izuwa cikin taron jama'a. Gaba ɗaya jikin mahayin a rine yake da jini, hatta fuskarsa da dokinsa kuwa. Har dakarun Sarki Kamzal sun yunƙura su tare shi. Sai sarki ya ɗaga hannu sama ya musu inkiyar su tsaya. Kai tsaye mahayin ya durfafo inda Sarki Kamzal yake. Da isowarsa sai Sarki Kamzal ya miƙe da sauri ya riƙe masa dokin da kansa ya sauka, sannan suka rungume juna. Nan take Sarki Kamzal ya ja mahayin har zuwa kan kujerar suka zauna tare. Kawai sai Sarki Kamzal ya ce a cigaba da gabatar da gasa. Al'amarin da ya ɗaure wa kowa kai kenan, domin hankalin kowa ya tashi bisa ganin mahayin cikin jini kace-kace, ko fuskarsa ba a iya gani bare a gane ko waye. Alƙalin gasa ya dubi jama'a ya ce, yanzu za mu kirawo jarumi Samaza Gudu tare da Yarima Lahman domin su fafata a zagaye na biyun ƙarshe. Nan take aka buga tambari, Samaza Gudu da Lahman suka shigo cikin tsakiyar filin. A guje alƙalin gasar ya fice daga cikin fili, ai kuwa yana fita sai Samaza Gudu da Lahman suka rugo zuwa kan junansu, suka rugunsume da azababben yaƙi mai tsananin ban tsoro da ban al'ajabi. Sai da suka shafe sa'a guda cif suna kai wa junansu sara da suka ba tare da ɗayansu ya samu wata nasara ba, har takubban suka daƙushe, garkuwoyin suka farfashe, amma ko alamar gajiya babu a tare da su. Bisa dole suka watsar da takubban da garkuwoyin suka kacame da naushi gami da bugun juna, ya zama cewa sun haɗa wa junansu jini da majina, suka galabaita ainun, amma saboda baƙin naci da tsananin juriya da jaruntaka har wata sa'a gudan ta sake shuɗewa ɗayansu bai je ƙasa ba. A daidai wannan lokaci ne aka buga ganga suka tsaya ga barin faɗan. Alƙalin gasa ya shigo ya dube su ya ce, yanzu shaura sa'a ɗaya kacal gumurzun ya ƙare, kuna buƙatar a sake ba ku makami? Cikin haɗin baki sai suka ce suna so. Nan take aka kawo musu manyan takubba da manyan garkuwoyi sababbi suka buɗa. Alƙalin gasa ya sake rugawa waje aka buga tambari. Ho ho, idan ƙarfi ya haɗu da ƙarfi, sadaukantaka ta haɗu da takwaranta, kuma tsafi ya yi karo da tsafi, dole ne gumurzu ya yi zafi. Sai da Samaza Gudu suka sake shafe rabin sa'a suna mugun artabu cikin sauya salon yaƙi iri-iri. Sannan kowannensu ya samu nasarar yi wa abokin gwaminsa rauni uku, ga shi dai jini na zuba a jikinsu amma ba su fasa ƙoƙarin hallaka junansu ba. Duk da cewa jiri na ɗibar su suna layi kamar za su faɗi. A lokacin da jini ke zuba a jikinsu ne lokaci na dab da cika, Lahman ya shammaci Samaza Gudu ya doki ƙafafun Samaza Gudu ya sama ya wulƙila jikinsa kafin ya duro ƙasa. Lahman ya daka tsalle sama ya doki ƙirjinsa ya faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. A daidai wannan lokaci ne aka buga gangar tsayar da gumurzun saboda lokacin ya cika, amma duk da haka sai Yarima Lahman ya falfalo da gudu zuwa kansa, ya yi sama yana mai ɗaga takobinsa domin ya soke cikin Samaza Gudu. A wannan lokaci Samaza Gudu ba zai iya kare kansa ba saboda ko kaɗan babu ƙarfi a jikinsa, idanunsa ma lumshewa suke yi yana gani dishi-dishi. Ko da Hibairu ya hango abin da ke shirin faruwa sai ya falfalo da azababben gudu, ya dako wawan tsalle daga inda yake tamkar an harbo shi daga cikin baka. Shaura ƙiris tsinin takobin Lahman ya tsire Samaza Gudu, sai kawai aka ga Hibairu ya doki ƙirjin Lahman da ƙafarsa guda. Saboda ƙarfin duka sai da Lahman ya yi baya tamkar an janye shi da majaujawa kuma ya faɗo ƙasa a galabaice ya furzar da gudan jini daga bakinsa. A sannan ne Hibairu ya diro da ƙafafunsa ya dubi Yarima Lahman ya ce, ka karya dokar gasa. Ka yi yunƙurin kashe abokin gwaminka yayin da lokacinku ya cika. Ka je likitanka ya maka magani kuma ka samu hutu, sannan ka zo mu yi wasan ƙarshe. Ko jama'a suka ji wannan batu na Hibairu sai suka rushe da ihu gami da yi masa jinjina, shi kuma Yarima Lahman baƙin ciki ne ya turnuƙe shi ya miƙe tsaye a fusace nuna Hibairu da ɗan yatsa ya ce, zan je na dawo ne maka, na yi maka alƙawari sai ne maka kisan gilla irin wanda ba a taɓa yi wa wani mahaluki ba a doron ƙasa. Yana faɗin hakan sai ya fice daga cikin filin gasar ya nufi inda likitansa ke zaune. Shi kuwa jarumi Samaza Gudu tun sa'ad da ya ga Hibairu ya ceci rayuwarsa a lokacin da Yarima Lahman ya dako tsalle zai tsire shi da takobi a ciki. Mamaki ya turnuƙe shi saboda shi bai taɓa zaton cewa akwai ranar da wannan babban maƙiyinsa zai iya yi masa wani taimakon ba. Nan take jikinsa Samaza Gudu ya yi sanyi kuma ya ƙura wa Hibairu idanu kawai yana mai tambayar kansa cikin zuciyarsa ya ce, Wai shin su waɗannan mutane ma'abota addinin Musulunci wace irin zuciya ce da su haka mai tausayi da imani? Yana cikin wannan tunani ne ya ga Hibairu ya dirfafo shi, ko da ya iso gare shi sai ya kama hannayensa ya tashe shi tsaye, sannan ya goya shi a bayansa ya kai shi har inda likitansa yake, yana ƙwalawa likitan kira cikin tsawa akan ya gaggauta yi masa magani. Sai da Hibairu ya ga an gama ɗinke raunukan jikinsa maza gudu an sa masa magani, sannan ya juya zai koma cikin filin gasa. Kawai sai Hibairu ya ji Samaza Gudu ya riƙo hannunsa. Cikin tsananin mamaki ya juyo ya dube shi, sai ya ga yana yi masa murmushi kuma hawaye na zuba a idanunsa. Samaza Gudu ya dubi Hibairu ya ce, sai yau ne na tabbatar da cewa maƙiya na iya zama masoyi. Ya kai Hibairu, ina neman gafara a gare ka bisa duk abubuwan da na yi maka, kuma halayyarka da ƙarfin imaninka a kan addininka sun sa yanzu take na yi imani da Ubangijinka, maza ka shigar da ni cikin addininka. Ko jin wannan batu sai mamaki ya kama kowa a wajen, shi kuwa Hibairu kamuwa da tsananin farin ciki nan take ya biya wa Samaza Gudu kalmar shahada ya maimaita Allahu Akbar. A daidai wannan lokaci ne alƙalin gasa ya dubi jama'a ya ce yanzu za a tafi hutu na sa'a 3 sannan a dawo a yi wasan ƙarshe tsakanin jarumi Hibairu da Yarima Lahman. Ko da gama faɗin hakan sai suka buga tambura aka buga algaita, nan take sarki Kamzal ya miƙe tsaye yana ƙanƙame da abokinsa wannan mahayin doki wanda ya zo duk jikinsa jini suka fice daga cikin filin gasar. Gimbiya Zuhra na take masa baya, nan da nan filin ya watse, amma ƙoƙarin mutane shine su gano ko wane ne wannan baƙo da ya zo wajen sarki Kamzal, amma hakan ya gagara. Kai tsaye sarki Kamzal ya wuce da baƙonsa har ƙuryar turakarsa. Daga nan ya sa kuyanginsa suka kai shi kewaye suka yi masa wanka, sannan aka ba shi waɗansu tufafi masu daraja irin na sarki Kamzal ya sanya. Ba wani ba ne wannan baƙo face sarki Sharkuf ibn Affan, mahaifin Malika da Yarima Lahman. Sarki Kamzal na zaune a cikin babban falon sai ga sarki Sharkuf ya shigo cikin sauri ya miƙe tsaye tarye shi suka sake zama tare. Zaman su ke da wuya sai kuyangi suka kawo wa sarki Sharkuf abinci da abin sha mai daraja irin nasu na sarakai. Sai ga sarki Sharkuf ya ce sha ya gamsu sosai, sannan sarki Kamzal dube cikin natsuwa da alamun damuwa ya ce, ya kai abokina, ba ni labarinka. Me ya faru na ganka tsulun a birni na cikin jini kace-kace? Ko da jin wannan tambaya sai nan da nan idanun sarki Sharkuf suka ciko da ƙwalla saboda takaici, sannan ya ce, ɗana Yarima Lahman ne yake shirin yi mini juyin mulki domin ya haye karagata, kuma yake ƙoƙarin kashe ‘'yar uwarsa Gimbiya Malika. Burinsa shine ya kashe gaba ɗayan sarakunan da ke wannan nahiya tamu ya mulki duk ƙasashenmu. Ina can birni na, bokana ya nuna min dukkan shirinsa. Ko ga sarki Sharkuf ya zo nan a jawabin sai sarki Kamzal ya doguwar ajiyar zuciya ce, tabbas na san cewa Lahman ya ajiye dakaru da yawa a bayan birni na don yaƙata, amma ban taɓa sanin cewa ƙarfin shirin Lahman ya kai yadda ka faɗa min ba yanzu. Lalle ba ma da abin yi face addu'a a kan Hibairu ya samu nasara a kan Lahman. Lokacin da Lahman ya koma masauƙinsa ya yi bincike a hallarar tsafi ya ga yadda mahaifinsa da bokansa suka samu nasarar kashe gaba ɗayan dakarunsa, sai ya kurma uban ihu ya zama kamar mahaukaci, ya rinƙa dukan dakarun da ke tsaronsa, da ƙyar suka shawo kansa ya dawo cikin hayyacinsa. Sa'a 3 bata cika ba filin gasar ya sake cika ya tumbatsa ya zama cewa kowa ya hallara. Jarumi Hibairu tare da Yarima Lahman na tsaye a filin gasar riƙe da makamansu suna kallon juna. Nan take aka buga ganga suka kacame da masifaffen yaƙi. Ai kuwa sai jama'a suka kaure da ihu gami da shewa, tafi da jinjina irin wanda ba a taɓa yi ba. Sai ka suka shafe rabin sa'a suna mugun artabu babu mai nasara. Kwatsam sai Lahman ya shammaci Hibairu ya sunkuya ƙasa, ya dangi ƙasa ya watsa wa Hibairu a idanu. Kafin Hibairu ya yi wani yunƙuri tuni ya danƙara masa sara a cinyarsa ta dama, take kuwa wajen ya dare jini ya yi tsartuwa. Hibairu ya faɗi ƙasa yana mitsitsika idanunsa domin su washe, amma sun ƙi. Lahman ya dako tsalle sama domin sare kan Hibairu, ba zato ba tsammani sai aka yi Gimbiya Zuhra ta a sama riƙe da takobi ta kare saran da Lahman ya kawo masa, kuma take ta sare hannun Lahman wanda ke riƙe da takobin, hannun ya tsinke ya faɗo ƙasa. Lahman ya kwarara uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Zuhra ta dira ƙasa Sai ta sake dukan ƙirjin Lahaman da ƙafarta guda. Saboda tsananin dukan sai da ya baya ya bugu da katangar filin gasar ya kife ƙasa yana aman jini a lokacin da gundulmin hannunsa ke shitatar da jini. Kawai sai Gimbiya Zuhura ta dubi Lahan ta ce, ba kai ne kaɗai jarumi ba, kuma ka sani komai sammakonka wani a tafe ya kwana. Tana gama faɗin hakan sai ta yadda takobin ta je inda Hibairu ke zaune a ƙasa dirshan lokacin da idanuwansa sun washe gaban miliyoyin jama'ar da ke wajen. Sai Gimbiya Zuhura ta sumbaci jarumi Hibairu a goshi da bakin sannan dube ta ce, masoyiyarka marigayiya Lasmin sau ɗaya ta ceci rayuwarka, ni kuwa sau biyu na ceci rayuwarka. Lasmin ba ta taɓa sumbatar ka ba a gaban iyayenta da miliyoyin jama'a, ni kuwa gashi yanzu na aikata hakan. Shin yanzu ka yarda da cewa na fi marigayiya ƙaunarka? Ko wajen wannan tambaya sai jarumi Hibairu ya murmushi ce, tabbas yanzu na yarda cewa son da kike mini ya fi wanda marigayiya take yi mini. Wai shin yaya aka kika samu wannan gagarumin ƙarfi da jarumtaka? Dama can ke jaruma ce ban sani ba. Ko wajen wannan tambaya sai Gimbiya Zuhura ta yi murmushi ta ce, kamar yadda ka yi mamakin jarumtaka ta haka kowa a nan ya yi, hatta uwata da ubana ba su taɓa sanin cewa ni ba sadaukiya ba ce, kuma ba su taɓa sanin cewa ni gagarumar mayaƙiya ba ce, kuma ƙasurgumar matsafiya. Duk abin da zai faru yau ɗin nan na gan shi a madubin tsafi na fiye da watanni 3 baya, amma daga yau ni yi watsi ga dukkan tsafi, don haka na umarce ka da ka shigar da ni cikin addininka. Tana gama faɗin hakan sai ta juya ta dubi Yarima Lahaman wanda ke kakarin mutuwa sakamakon jinin da ya zuba a jikinsa mai yawa ta ce, mutuwa ce sakamakonka bisa muggan ayyukan da ka shuka a doron ƙasa. Ai ko bata gama rufe bakinta ba sai kan Lahaman ya lankwaɓe ya kife ƙasa gaba ɗayan jikinsa ya sandare ya zama gawa. Nan take aka kafa tutar musulunci a birnin Sarki Kamzal, kowa ya ƙarfi addinin Allah. A dalilin wannan abu da ya faru ne gaba ɗayan ƙasashen da ke nahiyar ma suka karɓi addinin musulunci. Hibairu ya auri Gimbiya Zuhura, shi kuma Sarki Hilairu ya auri Gimbiya Malika. Bayan sun koma birnin Madinatu Zawara, an yi bikin naɗin sarauta kamar yadda Malika ta yi alƙawari. Sai da ta raka Sarki Hilairu har mahaifarsa aka sake gina garin, amma sai ya baiwa Samaza Gudu karagarsa ta mulki, ya biyo matarsa zuwa birnin Madinatu Sawara inda ya taya tafiyar da harkokinta na mulki, kuma suka yi zamansu na aure cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Shi ma jarumi Hibairu sai da ya koma mahaifarsa ya haɗu da iyayensa inda jama'a suka yi farin ciki da dawowarsa, kuma suka yi masa jinjina bisa babbar nasarar da ya samu ta jaddada addinin Allah a nahiyar gaba ɗaya. Shi kuwa sarkin garin nasu kunya ce ta kama shi bisa gabar da ya ɗauka da shi da mahaifinsa, don haka sai ya durƙusa da gwiwowinsa a gaban Hibairu ya nemi gafararsa. Take Hibairu ya yafe masa, sannan ya yi bankwana ga kowa ya koma can birnin Misira wajen amaryarsa Gimbiya Zuhura, ya ci gaba da rayuwarsa da ita cikin farin ciki da annashuwa mara misaltuwa. To alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsarki ya ƙara tabbata akan fiyayyen halittu Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Samaza Gudu, littafi na 9 da ma littafin gaba ɗaya. Da fatan wannan littafi ya wa'azantar, ya nishaɗantar, ya faɗakantar, kuma ya ƙayatar da ku. To sai mun haɗu a cikin wani sabon littafi da za mu fara karanto muku insha Allahu mai taken Tsakiyar Duniya. A cikin littattafan Abdulaziz Madakin Gini akwai wani littafi mai suna Kibiya Ratsa Maza. Shi ma insha Allahu za mu karanto muku wannan littafi, amma ba yanzu ba sai mun karanta littafin Tsakiyar Duniya shine a next. Ga kaɗan daga cikin littafin Kibiya Ratsa Maza. Gudu take yi iya ƙarfinta domin ta ceci rayuwarta saboda bala'in da ya biyo ta. Babu abin da za a kwatanta shi da shi face ajali, babu abin da zai baka mamaki face wannan budurwa da ke wannan azababben gudu. Kyakkyawa ce abar kwatance, kuma cikin shigar yaƙi take ga takobi a hannunta tsirara ba a cikin kufe ba. Saboda ƙarfin gudun da take yi tamkar tafin ƙafarta zai taɓo ƙeyarta, amma duk da haka waige-waige take yi a cikin alamun tsoro. Duk da cewa kana mata kallo ɗaya za ka gane cewa jaruma ce ta ƙwarai mai ƙirar sadaukai, kai ba ma ita ba, hatta aljanu da tsuntsaye da ke cikin wannan daji da take gudu a cikinsa tsoron dajin suke yi da abin da ya biyo ta, saboda masifu da bala'in da ke tare da su, ballantana kuma baƙo irin ta wanda bai taɓa shigowa dajin ba.
To wannan kenan daga cikin littafin Kibiyar Ratsa Maza, wanda shi ma insha Allahu za mu karanto muku shi nan ba da jimawa ba, bayan mun karanto muku littafin Tsakiyar Duniya, ci gaban littafin Bangon Duniya, wanda shi wannan Bangon Duniya mun karanto muku shi tun a baya. So insha Allahu gobe dai za mu fara karanto muku wannan littafi na Tsakiyar Duniya. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa kuma domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. An saurari littafin Samu Zagudu na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% na karanta muku a nan tashar Hausa Novels. Ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.